Ana cikin irin wannan hali, ana cikin irin wannan ni'asu, sai kuma ake jin labarin cewa wai gwamnatin tarayya ta je ta sa hannu akan yarjejeniya ta ba wa 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo kariya. Ana cikin wannan musiba da wannan bala'i da zunubanmu waɗanda ba su kai wancan ba suka jawo mana, sannan kuma a je a tattago mana wani zunubin da zai ƙara jefa mu cikin fushin Allah. Babu shakka wannan wata musifa ce da tafi dukkan wata musifa da muke ciki a yanzu. Wannan bala'in ya fi dukkan bala'in da muke ciki a yanzu. Muna fama da kashe-kashe, muna fama da satan mutane, muna fama da kidnapping, muna fama da ainihin rashin tsaro nan da can. To amma wannan musifar ta fi dukkan wata musifa da kake tsammani. A ce ƙasarka, shugabanninka da ka sa hannu ka zaɓa, su ne za su ɗauko wata doka da ta ci karo da dokar Allah, wata doka da ta ƙunshi wani abu na saɓan Allah, saɓan da a cikin al'ummu ba a samu waɗanda suka yi shi ba sai mutanen Annabi Lut. Allah ke cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Abinda kuke yi babu wani a duniya da ya taɓa yin irinsa. Da Allah ya tashi musu azaba, ya yi musu azabar da bai taɓa yi ma wata al'umma irinsa ba. Ya haɗa musu dangogin azaba iri-iri a lokaci guda. Bayan halakar da su, aka ɗaga ƙasar tasu gaba ɗaya, aka yi sama da ita ƙololuwa, sannan aka kifar da ita, sannan kuma aka bi ta da ruwan duwatsu na wuta wanda suke wasu na bin wasu. Haka Allah ya musu irin wannan halakawar. Lamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Mutanen da Allah ya kirawo su masu zakewa cikin saban Allah, waɗanda suka zarme suka wuce iyaka. Allah subhanahu wataala ya kira su qaumun musrifun, mutane da suka zarme cikin saban Allah. Allah ya kirawo su mutanen banza fasikai. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin. Allah ce mutanen banza ne fasikai. Allah subhanahu wataala ya kirawo su mufsidina, wato mabarnata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo su azzalimai, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya musu irin wannan azaba saboda girman saban su, manya-manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Ali, irin su Abdullahi dan Zubair da manya-manyan tabi'ai duk sun haɗu akan cewa uƙubar wanda yake neman namiji mai neman namiji ko mace mai neman mace, uƙubarsa ta fi uƙubar mazinaci. Shi ba a tunanin ya yi aure ko bai taɓa aure ba, matuƙar dai an same shi da wannan laifi suka ce hukuncinsa kisa ne. To kaga a ce irin wannan laifuffuka manya-manya da Allah ya fushi da wata al'umma, ya yi mata irin wannan lugude, ya halaka ta, a ce shi ne kuma za a ɗauko shi a san ya zama doka, ya zama suna da kariya, a ba su dama su yi walwala. Babu shakka wannan wani abu ne da ya wajaba duk wani wanda yake da bakin magana, wanda yake faɗa a ji, ya tashi ya yi magana a kansa, domin ana so a jawo mana fushin Allah ƙari akan wanda muke ciki. Ana so a ja mana wani faɗa da Ubangiji, faɗan da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga dukkan wata musiba. Allah ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji mai kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'unmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu tsoronsa, masu tausayi, waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ana ta cece kuce akan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta sa hannu. Ana tuhumar cewar wannan yarjejeniya ta ba da damar auren jinsi da rashin nuna kyamata ga waɗanda suke wato aikin mutanen Annabi Lut na maza da mata da sauran abubuwa na karkata. To gwamnatin tarayya, ministoci biyu sun fito sun yi bayani cewa yarjejeniyar bata haɗa yarda da yin wannan ba a bisa da'awarsu. Bayan mun san cewar a lokacin shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba, Jonathan, an yi doka wanda ya sa hannu a kai wadda ta haramta auren jinsi a wannan ƙasa. Yau shekara 10 kenan da sa hannu akan wannan doka. Doka ce ta ƙasar nan wanda 'yan majalisa suka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da musulmi da Kirista duk sun haɗu akan inkarinsa. To buɗe wannan ƙofa da yin abin da yake zai kawo yarjejeni yarda ga wannan tsari, wallahi zai janyo mana masifa da Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Mu sani fa al'umman nan da yawanmu wanda yanzu ragaman mulkin ƙasar yake hannunsu masu tafiya ne, waɗanda za su taso baya su suka fi yawa. Samari da yara su suka fi yawa a cikin wannan al'umma. Waɗanda suke jagorancin ragamar wannan al'umma su ne kalilan, su ne 'yan kaɗan. Me suke so? Suna so su bar ma wannan al'umma hali ne na masifa da fitina. Ba sa tunanin 'ya'yansu da jikokinsu. To ala ayi halin, su ita gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani na barrantar da kanta da kan cewar wannan ba a cikin yarjejeniyar babu wannan. To wannan da'awa, Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci ta kafa kwamiti za ta yi bincike, ta duba wannan yarjejeniya layi-layi, ta duba kuma da'awar da gwamnatin tarayya suka faɗa, sannan a fitar da matsaya. Mu dai ba za mu daina inkari ba, ba kuma za mu amince ba, ba za mu yarda da abin da zai kawo mana masifa da bala'i da zai yaƙi addininmu, ya yaƙi aƙidanmu, domin neman wato faranta ma waɗansu wanda yake ba su da wata dangantaka da wannan ƙasa tamu.